الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وشرفنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 21 ga watan Zulqa'ada, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 19 ga watan 5 shekara 2026, a wannan masallaci na tunawa da babban sahabi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato masallacin Abu Ubaida, masallacin da aka fi saninsa da masallacin Malam Khamis Al-Misri, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Al'alaƙatu baina tashayyu'i wa tasawufi ardun wa naqad. Wannan shine majalisi na 41 ga waɗanda suke biye da mu a cikin wannan ainihin wato littafi. Idan mutum yana riƙe da littafi a hannunsa, zai duba shafi na 147, a da shida ne, 146. Sannan zai duba shi ne majalisi na 41. To muna magana inda malin yake cewa a kalmar sufanci da duk abin da aka kaga zuwa gare ta, sai dai ya kare zuwa ga kalmar asuf, shine gashin dabbobi. Har ya kawo cewa idan sun ce suna sanya wato tufafin da yake da alaka da gashin dabbobi don ya nuna cewa falalar wannan tufafin, to sai ya kawo ilin kalar tufafin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ifusu, shine tufafin da yake wato alhibratu, wanda al-Imam an-Nawawi ya fassara shi cewa tufafi ne da aka yi shi da kattani ko auduga wanda aka ƙawata shi. To shine malam yake tawafi sunani, ya zo cikin sunan an Aisha ta qalat radiyallahu anha, tati sana'atu li rasulillahi burdatan sauda falabisaha, falamma araqa fiha wajada riha as-sufi faqadafaha wa kanat tu'jibuhu ar-rihu at-tayyiba. Cewa manzon Allah, Nana Aisha tace sana'atu li rasulillahi burdatan sauda'a, na sa an yi wa manzon Allah mayafi wanda yake baki, falabisaha, sai annabi ya sa ta. Falamma araqa fiha, lokacin da annabi ya sa ta bayan gumi ya fito masa, waje da riha as-sufi, sai ji wari irin na gashin dabbobi tattare da wannan mayafin, faqada fa, sai annabi ya jifa da ita. Sai ta ce wa kanat tu'jibuhu rihu tayyiba, sai zamanto shakar kanshin abu mai daɗi yana burge manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan hadisi ingantacce ne, sahihun, rawahu Abu Dawuda as-Sunan wal lafzu lahu, kitabul libas, babun fi sauda'i, a juz'i na 3, hadisi na a shafi na 339, hadisi na 484 a 74, da kuma al-Imam an-Nasa'i wa sahahahu al-Albani, al-Allamah al-Albani ya inganta wannan ainihin wato hadisi din. To shine sai malam yake cewa haza ba'du ma rawahu al-a'immatu, wannan shine sashen abin wanda ke nuna wato abin da ya shafi wannan matsala din. Qur'ani kuma dama ya riga ya mana ishara, Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana cewa qul man harrama, kace masu wane ne wanda ya haramta zinatallahi allati akhrajaha, wato kwalliyar Allah subhanahu wata'ala wanda ya fitar da ita ainihin wato ga bayinsa, wa tayyibati min rizqi, da ababan da suke masu daɗi. Wannan ya nuna mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sa tufafi mai kyau.
An gane? Yawwa. To shi yasa muka ce wanda sa mai rashin sa tufafi ainihin wato mai kyau din, wanda kuma ya ga zai ainihin wato sa, to kaga wannan shi ma wani abu ne wanda yake ainihin wato na daban. Ina fata an fahimta. Allah madaukakin maganan cewa qul man harrama, ka cewa ya haramta zinatallahi allati akhraja li ibadihi, kwalliya wacce Allah ya fitar saboda amfanin bayansa, wa tayyibati min rizqi, wa ya halatta ababe masu daɗi na arziki. Allah sai ya ce qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya. Sai asali duk wani abu da kaga fa Allah ya ajiye mai kyau a duniya, asali saboda mai imani ya ajiye shi ba. An gane? Yawwa, duk wanda bai da imani kaga ya ci, to albarkacin kaza ne. Yawwa, wannan shine abin da ke faruwa. Qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya khalisatan yawmal qiyama. Sannan gobe alqiyama Allah madaukakin sarki ya ce nasu ne su su kadai, in ji Allah subhanahu wata'ala. To da haka sai yake cewa kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamu. To sai ya ce hada ba'du ma rawahu al-a'immatu al-a'lam fi sihahi. Yana daga cikin jahilcin da na ga wancan dan kalakatan yayi. Ya ji ya ɗauko su Fathul Bari, to sai ya hada hadda Siyar A'lamin Nubala, sai ya ce an ce wai wa'annan duk sharhin maganganun annabi. To kaga in ba jahili ba, duk ɗalibin karatu wanda ya ba siyo Siyar A'lamin Nubala ba yana danki da shi, ya san Siyaru A'lamin Nubala daga kalman siyaru da kuma a alam annubala, ka san cewa littafi ne na tarihin wasu mutane da suka mutu tun daga kan annabi har zuwa sahabbai da malamai da yawa da suka biyo bayan su, shine Siyaru A'lamin Nubala. Amma da yake bakin jahili ne, ya ji ya sai littattafan ne, danki yake yi da su, wani ɗan ƙalaƙato ne, danki yake yi da su, sai zo yana haɗawa ga Siyaru A'lamin Nubala, ga Fathul Bari, an ce sharhin maganganun annabi suke. Yanzu ka kalli wannan littafin, wala wannan yanzu komai bai karanta ba a ciki. Yawa, kawai ya siyo su ne yana danki da su, sai yake faɗa wannan magana. To shine sai malam yake cewa fi sihahi was sunan wal masadi, wannan ya zo a cikin sihah da sunan da almasani, mimma yatabayyanu bihi hadi rasulillahi, wanda yake bayyana ya shirira manzon Allah take fi siyabi, a cikin tufafi, wa ahabbuhu, da abin da annabi ya fi so, wa ajabuhu ilaihi, da abin da ya fi burge manzon Allah. Sai malam ya ce wa yattadihu bihi, wannan zai bayyana da shi mada bu'udil mutasawwifati, wato nisan da wasu masu da'awar sufanci suka yi an ta'assi bi rasulillahi, dangane da barin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hatta fi libasihim wa siyabihim, hatta cikin abin da ya shafi wato tufafin da za su sa. A wannan ɓangaren ma sai da suka yi nisa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To shine sai malam yake cewa wa ya ta'akkadu bihi, wannan zai karfafu da shi mada tashabbuhi, tsawon nisan da suka yi kamanceceniya bi ahli dalali, da ma'abuta bata, min ruhbanin nasara, daga cikin wanda suka yi da'awar gudun duniya cikin kiristoci, wa ghairihim, da wasansu, min almutanassikina, cikin waɗanda suke da'awar bauta qabla al-islam, gabanin musulunci. Wa qad aqarra bi hadhihi al-haqiqa, kuma sun tabbatar da wannan haƙiƙa din ko me bi hadhihi al-haqa'iqi, ko da waɗannan ababe tabbatattu, kasirun min al-mutasawwifati, da yawa daga cikin sufaye, alladhina mala'u, wa'inda suka cika mu'allafatihim, littattafansu, bi dhikirin nasara, da ambatan nasara, wa ahwalihim, da halayensu, wa aqwalihim, da maganganunsu, mudhirina ijabahum bihim, wato suna bayyanar da cewa wa'annan halayen nasu na gudun duniya yana burge su, da'ina ila ta'assi bihim, suna masu kira cewa a zo a yi koyi da su wajen gudun duniya. Yaqulu Dr. Zaki Mubarak, Dr. Zaki Mubarak yana ta inna lufsa sufi kana min taqalidin nasraniyyati, wato sanya wannan tufafi na gashin dabbobi da ma'anan gudun duniya, wannan yana daga cikin wato abinda wasu suka yi taƙalilanci da shi, abinda Kiristoci ke yi. Wa hiya fi asliha tasawwufun wa ruhaniyatun, wanda asali suka ce wai shine sufanci da kuma abin da yake yana da alaka da tarbiyya ta gyaran rai, wanda yake da alaka da gudun duniya. Wannan ya zo cikin littafin wato at-tasawuf al-islami fil adabi wal akhlaqi a juz'i na 1, shafi na 49. To shine sai yake cewa fal qawm, wa'annan mutanen, lam yaktasiru ala tarki ta'assi bi rasulillahi, basu ma taƙaitu wajen barin koyi da manzon Allah, bal rahu a sun wato sake wayuwar gari ya ta'assauna bi ghairil muslimina, suna ma koyi da waɗanda ba musulmi ba. Yanzu nan gurin, yanzu ba malam ya bada misali ba cewa hatta wajen libas sun yi nisa da annabi wajen koyi da shi. Yana daga cikin hanyoyin da muka dinga aunawa lokacin da muke ɗariƙa. Tunda malam mai ahalari ice wala yahillu lahu, bai halatta gawa ba baligi, an ya fa'ala fi'ilan, ya aikata wani aiki, hatta ya alama, sai ya san mai hukuncin Allah ciki, sannan wa yas'al ulama'a, ya tambayiwa, amma wa ya qatadiya, zai yi koyi ne ga malaman da suke bi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To da ya faɗi wannan, sai muka ga malam mai alari ya furta kalman sunna. Kun san lokacin da muke karatu, galibin malaman da muke karatu a wajensu wanda suke yan ɗariƙa ne, daga karatun fiqhu sai karatun lugha ake koya maka, ba maganan karatun hadisi. An ce shi karatun hadisi gaba ɗaya gaddama yake sa. Da zaran an bari ɗalibi ya karatun hadisi, to ɗan gaddama zai zama. Maganan ai maka tafsiri kuwa ko aya, ai wannan bata ma taso ba. Ko ayar da ke cikin ahalari, wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yardu, wala ba a fasara mana ita. Tsallakewa ake a ce ai wannan aya sai kayi nahawu, sai kayi balaga, sai kayi mantiki, sai kayi waye. Sai kuma lokacin duk dama an riga an firgita ka da wannan karatu. Haka ake ta tafiya, haka ake ta tafiya. Kuma ko yanzu ka je ka saurari karatuttukan wasu da yawa daga cikinsu, in suna karatun Ashifa ta Alqadiyya, za ka ga duk ayar da aka zo kanta wallahi ba sa fassara. Gashi fa aya ce ta Ƙur'ani, kuma tana magana ne akan darajar manzon Allah, amma wallahi in an ja ayar sai dai a jata tilawatan kawai a tsallake, amma wallahi tallahi ba sa fassara. Haka ake. To da muka zo sai muka fara bincike bincike, to me sunnan nan ma tukunna? Sai muka tafi littattafai na malamai, sai muka ga ta'arifin sunna yana da alaka da ma udifa ila nabi sallallahu alaihi wasallama min qawlin aw fi'lin aw taqririn. To yanzu misali ɗaya zan baku. Kun ga wannan Alburhan ne fi tafsirul Qur'an ko? To ɗauko da 'yan Shi'an da 'yan ɗariƙun, auna su da sunnar annabi guda ɗaya da koyi da annabi guda ɗaya, duk zaka ga sun faɗi. Duka faɗa suke dawa da sunna. Na farko dai, da kun san maganar, in banda Allah ya kawo zamani, da faɗa ake da sunnar aje gemu. Haka ne ko ba ka ban? Wani zai ce wallahi ba zai yi ba a ce a gidan nan ai gemu biyu, kai kana da gemu, shi yana da gemu. Wannan fa da an keto ba a da rashin kunya ne a gidanku babanku ya ajiye gemu, kai ma ka zo ka yi. Wallahi haka zai ce Allah ya kashe shi, wannan rashin mutunci ne, ba zai yiwu ba a yi gemu guda biyu, shi yana da gemu, kai kana da gemu. Dole sai dai shi da yake uba ya aje gemu, kai ɗa sai dai ka aski. Wallahi da an yi wannan a nan ƙasa. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Eh, A ai ka san akwai 'yan bana bakwai. Eh, to yanzu wannan mun sha karanta, amma zan karanto sai in haɗa na Shi'a da na ɗariƙa guda biyun sai makaranta. Yanzu wannan filiya da tafsir ne na Shehu Ibrahim Inyas, lokacin da ya zo cikin wannan surar ƙarƙashin ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir. Kun ga maganar da ya anan a juz'insa na ƙarshe na shida, shafi na 250 daidai, ƙarƙashin wa rabbaka fakabbir da Allah ya ce wa annabi cewa azim min ash-shirki min ishrakil mushrikina, da ya zo wa siyabaka fatahir, sai ce ka tsarkake tufafinka, sai ce anin najasati, dangane da najasa. Sai ya ce kana al-arabu, Larabawa sun kasance yutiluna zuyula, suna mai tsawaita gezar tufafinsu, wa yajrunaha, suna janta a ƙasa kuyala a saboda takama. Wannan ɗabi'ar Larabawa ce. Sai ya ce wa kana al-Mustafa arabiyya, shi kuma annabi zaɓaɓɓe daga wajen Allah, Annabi Muhammad, balarabe ne. Fa amarahu Allah an yutahhira thiyabahu, sai Allah ya ba annabi umarni ya tsarkake tufafinsa. Fa qata'a min nisfi saqihi, sai manzon Allah ya yanke tufafinsa daga rabin kori. Sai ya ce fasara ahsana libasi, sai ya zamanto sa tufafi daga rabin kori kai ya wuce idan sahu shine mafi kyan tufafi ga namiji. Hatta sara al-arabu yaf'aluna, sai da ya zamanto Larabawa sun dawo suna yi kama fa'ala annabi sallallahu alaihi wasallama, kaman yadda annabi yake yi. Ina fata an fahimta. To yanzu wannan sunna ta ɗage tufafi, dan Allah sufaye sun yi imani da ko yaƙarta suke? Wannan fa gashi shi Ibrahim Yas ya rubuta a littafin shi, sai ya ce Allah ya ba annabi umarni, fa amara Allah an yutahhira thiyabahu, Allah ya ba annabi umarnin ya tsarkake tufafinsa. Fa qata'a, sai annabi ya yanke tufafinsa, min nisfi saqihi, daga rabin kori. Fasara, sai sa tufafi rabin kori sai ya zama ahsana libasin, shine tufafi mafi kyau ba. Yanzu wannan fa Shehu Ibrahim Inyas shi yayi me? Shi ya rubuta. To dan Allah dawo wannan sunnar a aikace, a duk waɗannan ƙungiyoyin da ka sani, suwa kasan suna ɗabbaka wannan sunnar? Kaga Ahlus sunna ne kadai akan ta ai izgili, ai duk abin da za shi yasa Fulani da kuke gani suna ɗage kayansu yana cikin abin da Shehu Usmanu zamansa a ciki da tasirin karantar da sunna yasa abubuwa guda uku da riƙe makami. Zai wuya in ba yanzu da maganar bindiga ya shigo ba, riƙe sanda ko adda, ba yadda za ka gaba Fulatani babu ɗaya daga ciki. Sannan na biyu, akwai sunna ta ajiye gemu. Da wuya ka gaba Fulatani ba shi dawa in dai shekarunsa ya kai. Sana abu na uku shine akwai ɗage wando. Tasirin karanta shi Usmanu cikinsu ne yasa har suka ɗauki ɗage wando kamar wata al'adar su ce, alhali kuma asalin tawa addini ne, sunna ne. To yanzu wannan ita ce maganar da shi Ibrahim ya zai faɗa cikin Tulala. Dawo ka gani. To inda shubahar take guda ɗaya ne kafin mu wuce in tattauna ta. Kaga shi Allah ya ce wasu ya baka faɗa hirko, sai aka yi maganar libas. To nan sai ya zamanto mu a al'adarmu me muke sawa? Wando. To wani miskini sai kana magana sai ce maka wai annabi bai taɓa sa wando ba. Ba maganar wando ake ba, shin annabi ya taɓa sa tufafi ko bai taɓa sa ba? Kamar yadda annabi ya taɓa cin abinci ko bai taɓa ci ba. To ba zan zo ina maka maganan ga yadda za a ci abinci ba. In za a ci, a wanke hannu saboda tsafta, ko a ci dawa, sannan a yi me? Sai in ce maka ga yadda za a ci abinci, sai ka ce min ai annabi bai taɓa cin cinto da ɗan wake ba. Yanzu wannan muna maganan nau'in abincin ne a shari'a ko kaifiyar yadda za a ci abincin ita nake maka magana? Masu a ɗauko maganan tufafi su ce annabi bai taɓa sa wanda ba, wannan wawantar da hankalin mutane. Shi yasa ba duk duniya bane aka yi haɗu wajen sa wando.
Yayin da nan wasu ƙasashe za ka samu wando ake sa, akwai ƙasashen da za ka ga zani suke ɗaurawa mazansu, kamar yadda namiji ke sa mai, kamar yadda matan ke ɗaura zani, su ma mazan wa zani suke ɗaura. To abin da muke magana, da waɗanda za su sa wandon da waɗanda za su ɗaura zanin, yanzu tun da an yi maganar libas da asiya, hukuncin ya shiga ciki ko bai shiga ba? Dokar da yanzu aka ɗora wa namijin da zai ɗaura zani da wanda zai sa mai wando, kaga yanzu kowa ya sanya tufafi, amma kaifiyar ne. Kamar yadda zan sa riga, mutumin nan wani kaga yanayin rigan haka ɗaya da take kwaɗo da linzami, wani kuma ta saba ma haka. Wasu ma malin malin da ya ciki da ake sa, zaka ga kayan mutanen wani yanki ne, wasu mutanen ba su da alaka da wa'annan kayan. To yanzu abin da ake magana kaifiya, sawa'un wando ka sa ko zani ka ɗaura, to kada ya wuce daga rabin ƙori zuwa idan sahu. Da ya wuce idan sahu aka tafi ƙasa, an yi mai, an yi haram. Wannan shine wawantar da hankalin mutane da suke. To yanzu ka da ɓangaren ɗariƙa ko? To yanzu ga ɓangaren shi'a, al-Burhan fi tafsirul Qur'an, shi ma da ya zo na Hashimul Bahrani a cikin wannan tafsiri nashi, bari ka ga abin da yake faɗa shi kuma a juzu'insa na ƙarshe, mujalladi na 10, da ya zo ƙarƙashin wasiya baka fatahir, ya kawo isnadi tun daga Ali bin Ibrahim fi ma'anar aya, ƙala, sai ya ce yuridu Rasulullahi, abinda Allah yake nufi da ya kawo ƙarƙashin al-Muddassir, sai ya kawo wannan. Da ya zo nan sai ya ce qauluhu wa siyabaka fatahir shine tathiruha, shine tashmiruha. Ma'anar tathiruha shine mai ɗage ta, ai qassirha. Wa qala shi'atuna yatahharuna, sai ce ka taƙaita ta. Ya kawo isnadi daga Muhammad bin Yaqub har zuwa ga Abdullahi bin Sinan an Abi Abdullahi qala, yake cewa fi qaulillahi ta'ala wa siyabaka fatahir, sai ya ce fashammir, shine ka dage tufafin. Ya sake kawo isnadi daga Hussein har zuwa an Mu'alla bin Khunais an Abi Abdullahi qala, yake cewa inna Aliyan kana indakum fa ata bani diwanin fashtara thalathata aswabin bidinarin, alqamisa ila fawqi al-ka'ab wal izara ila nisfi saq. Kaga Sayyidina Ali ya sai kaya, riga zuwa idan sawu, gyauto zuwa rabin kori, warrida min bayni yadayhi ila sadi wa min khalfihi ila aliyatihi, thumma rafa'a yadahu ila samai falam yazal. Da ya sai wannan tufafin, kaga kaifiyarsa, rigar bai bari ta wuce idan sahu ba, mayafin bai wuce mai rabin kori ba, bai gushe ba yana gode ma Allah alama kasahu hatta dakala manzilahu, har sai da ya shiga gida. Thumma hada, thumma qala, sannan sai ce hada libas, wannan shine tufafin da yanbaghi lil muslimina an yalbasuhu, shi ya kamata musulmi su sa. Qala Abu Abdullahi, sai Abu Abdullahi ya ce walakin la yaqdiruna an yalbasu hada al yau, sai dai yau musulmi ba su da ikon su sa irin wannan tufafin. A ce mutum ya sa tufafi daga rabin ƙori zuwa idan mai, sai ya ce walau fa'alna laqalu majnun, da za mu aikata haka a ganmu da tufafi daga rabin ƙori zuwa idan sahu, da an ce mana mahaukata. Wala qalu, da ma sai ya ce alamar ta'addanci shine dagewa, dage wando. Ya sake kawo isnadi har zuwa ga ainihin wato Abdurrahman bin Usman an rajulin min ahli al-Yamama kana ma'a Abil Hasan ayyama Hafsihi, ayyama Hafsin bi Baghdad. Qala, sai yake cewa li Abul Hasan inna ali an rajulin an Salamata bin an Salmata bayya al-Qalanis qala, yake cewa kuntu inda Abi Jafar, ina wajen Abu Jafar, iddakala Abu Abdullahi fa qala Abu Jafar, sai ga Abu Abdullahi ya shigo, sai Abu Jafar yake cewa ya bunai, ya kai ɗana, ala tutahhir qamisaka, ba za ka tsarkake tufafinka ba? Sai ce fadananna, sai muka zammani cewa anna thawbahu qad asabahu shay'un. Sanda Abu Jafar ya zo ya kalle shi ya ce a ba za ka tsarkake tufafinka ba? Ya ce sai muka tsammani tufafin da shi Abu Jafar ya ce wannan mutumin ya tsarkake, wani abu ya same shi ne. Faraja'a, sai isa ke dawowa, faƙala, sai ya ce innahu hakada, ai haka yake. Faƙala, sai ya ce Fa qulna, sai muka ce, ja'alana Allahu fidaka malik qamisi, Allah ya sanya mu ka zama fansa gare mu. Ka kalli mutum kai ka ce ya tsarkake tufafin ka, mu ba mu ga abin da tufafin sai ba. Qala, sai ya ce, kana qamisuhu tawilan, saboda ai ya sa riga mai tsawo ne. Wa amartuhu, na umarce su ne an yi qassara, ya je ya rage tufafin. Yace inna Allaha azza wa jalla, Allah ya ce, wa siyabaka fatahhir, ka tsarkake tufafinka. Ya sake kawo isnadi daga Muhammad bin Muslim qala, ya ce nazara Abu Abdullah ila rajulin qad labisa qamisan yasubbu al-arda ko yusibu al-arda, wani mutum ya sa tufafin da yana taba ƙasa. Fa qala, sai ce, ma hadha thawb bi tahir, wannan tufafin da ka sa ba mai tsarki ba ne. Ibn Babu Waihi ya sake kawa an Abi Abdullah qala, ya kawo isnadi, qala haddathani abi an abaihi an amirul mu'minina qala, ya ce tashmiru siyabi. In an ce tashmiru siyabi shine tathhirwa, ma'ana rage tufafi daga idan sahu zuwa rabin kori. Wannan fa shine tsarkake tufafin da Allah ya magana. Yace qala Allah ta'ala, Allah ya ce, wa siyabaka fatahhir, sai ya ce ya ani fashammir. To yanzu hada suka gani su yan ɗariƙun gashi Shehu Ibrahim ya faɗa, ‘yan shi'a kun gana karanto hadisai ba guda nawa ba, haɗa suka gani. Dan Allah, wannan sunna ta ɗage wando ko ɗage tufafi, lalawa ka san ya yadda da ita yana ɗabbaka ta aiki duk duniya? Sai Ahlus sunna su suke. To dokin mai baki ne ya fi gudu. A nan gurin ba su yadda su koyi da annabi ba sai mu. Sannan kuma kullum mu suke cewa mu ne makiya annabi. Eh, annabi ya zo da abu a aikace, ya karantar da mutane, ya ce a aiki da shi, wa'annan sinan, wa'annan sinan, kowanne ka ga wandan sai yana jan sa a ƙasa, sai ka ce tantabara. Eh, maza an ce su yi su ɗage nasu, mata su yi me? To sai muka saba wa annabi, saba na taho a gama. Maza sai suka saki nasu, mata sai suka yi me? Ba haka ake ciki ba? Haka ake ciki. Wannan na ba da misali ne. Wanda ka ɗan shi'a, inda da gaske kake yi, ka ce sunnan annabi kake koyi da ita, to hatta mahadi an ce in ya bayyana da ɗagaggen wando zai bayyana. Eh, sai mu fara ganin ka kai ma ka fara ɗage wannan kamar yadda muke, ko kuwa? To shine sai malam yake cewa wa yatashabbahuna, suna yin kamanceceniya bi ahlil jahiliyyati wad diyanatil ukra, da ma abuta jahiliya da kuma wasu masu addinan na daban, im'anan minhum fi mukhalafati hadi hadhihi al-umma, wajen zurfafawa daga gare su a cikin saba wa shiriyar manzon Allah, hatta fi mazhariha al-khariji, hatta a mabayyanan sa tufafi na bayyane. Yanzu maganan daga rabin kori zuwa idan sahu, wannan ba mabayyana bace ta bayyane? To hatta a wannan din ma sai an saba wa annabi. Wa qad alima almuslimuna, musulmai ko sun sani cewa anna min wasa'il at-taqarrub, daga cikin hanyoyin da dan adam ke samun kusanci ila Allah ta'ala, zuwa ga Allah, shine at-ta'assi bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, shine ƙoƙarin koyin kada manzon Allah, wa mukhalafati hadiyil kafirin, da saba wa shiriyar kafirai, min ahli shirki, ma abuta shirka, wal ausana, masu bautar gumaka, hatta fi libasihim wa zayyihim, hatta a cikin tufafinsu da irin shigarsu, to ka saba musu. Wanda ka duk abin da aka san ba namu ba ne, na wasu mutane ne, aro shi aka yi. To kayan aro dama Bahaushe me ya ce? Baya ado ko kamayen musu da kayan su. Walam yaqif al mutasawwifatu, masu da'awar sufanci ba su tsaye ba, inda hadal haddi, a wajen wannan iyakan, walakin nahum, sai dai su, ka'adatihim, kaman al'adarsu, wa adati ikhwanihim rafida, da kuma al'adar ƴan uwansu ƴan shi'a, la tu'ihum an-nusus shar'iyyatu, wani lokaci nassosi na shari'a ba ta gajiyar da su, fi ma yadhhabuna ilayhi, cikin abin da suke tafiya a kansa. Wadhalika li'annahum ma'adinul kadhibi, wannan saboda su ne ma'adali na ƙarya, wa aslul wad'i, kai su ne asalin ƙarya ɗin ma, wa tazwiri, da ƙirƙiran ƙarya. Fa dhahabu yaktaliquna an-nususa wal ahadisa, sai kaga sun tafi suna ƙirƙiran nassoshi da hadisai, wa yansibuna, su jingina ta ila rasulillahi, zuwa ga manzon Allah, au ila sahabati, ko zuwa ga sahabbai.
Wal a'lami, da manya, min as-salaf hadhihi al-umma, daga cikin magabatan wannan al'umma, duna khajalin aw haya'in, ba tare da kunya ba ko jin nauyi. Fa arada Abubakar al-Kalabizi was-Sahrawardi al-kathira, yayi nufin yawaitawa, min ar-riwayat al-mustana'ati wal makduba, ruwayoyin da aka sana'anta na ƙarya, fi fada'il su, wajen falalar tufafi, a'a, tufafi na gashin dabbobi, wa lubsihi, da kuma sanya tufafi na gashin dabbobi. Aka kirkiro hadisi na ƙarya, aka nuna cewa sa tufafi na gashin dabbobi yana da wata irin falala ta daban. Wa zada alaihima, sai ya ƙara akan su, wa arba, ya daɗa ƙari, tunda daga nan aka samo riba. Fil iftira'ati, wajen ƙirƙirar ƙaryar nan, shine ad-Doktor Zaki Mubarak, alladhi mala'a kitabahu, wanda ya cika littafinsa, bi zulumati wa tamma, da duhu da kuma musiba babba, li yasila, dan ya kai, ila tilkan natijati, zuwa ga waccan sakamakon, alkadhibati, na ƙarya. Wahiya, wannan ko ita ce, annan nabiyya Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, shine wai annabi Muhammadu sallallahu kana yastahibbu lubsa sufi tawadi'an. Wai annabi ya ce sanya tufafin gashin dabbobi mustahabbi ne saboda tawadu. Wa anna Isa, kuma annabi Isa, kana yastahibbu lubsahu, wai yakan so sanya wannan tufafin shi ma tawadi'an. Wa annar ruhbana fil masihiyyati, tsabar gudun duniya a cikin masihinci, wa zuhada fil islam, da masu gudun duniya a cikin musulunci, kanu yastahibbuna lubsas sufi, sun kasance suna ganin cewa wato mustahabbi ne sa tufafin gashin dabbobi. Wannan ya zo a littafin at-tasawuf al-islami fil adabi wal akhlaqi, a juz'i na 1, shafi na 51. Sannan wanzur fihi aidan, ka sake duba juz'i na 1, shafi na 42 da shafi na 51. Malam ya ce walaysa bi mustaghrabi, wannan ba abun mamaki ba ne. Hadha al-uslub, wannan uslub, wa hadha al-manhaj, da kuma wannan manhajin, min ikhtilaq an-nususi wa tazwiriha, wadan kirkirar nassoshi da kuma ƙagatta, li'annahu da'abu ahli al-bid'i, domin wannan yana daga cikin ɗabi'a ta 'yan bid'a. Ai suna daga cikin wanda suka sanya malamai suka zama dole aka ƙirƙiri rariyar tace magana, in an kawo sai an karɓa ko. To sai dai kuma wajen karɓar maganar ɗan bid'a ne, to sai malamai suka kakkasa bid'a gida-gida. Akwai mukaffira, akwai mufassika. Yawa ɗan bid'an da ya shahara da bid'a, galibin malamai sun tafi cewa in ya ruwaito abu, in yana da gaskiya a cikin abin da ya ruwaito, ana karɓa, sai dai in abin da ya ruwaito yana da'awa akan wannan janibin, ba za a karɓa. Wannan shine abin da mafi yawancin malamai suka tafi ainihin wato a kansa. Wani abu da nake so ɗalibai su kiyaye, kun ga itilaƙin kalmar kafirci dangane da waɗanda yake ɗan bid'a ne, da ku koma littattafan magabata za ku gani. Ita kanta wannan kalmar sai da a malamai suka yi saɓani gida biyu a kanta. Galibi malamai magabata idan suka yi itilaƙin ‘yan bid'a kaza kafirai ne, irin su Jahamiya da ire-irensu, to ba fa suna nufin kafirci alladhi yanqulu anil milla ba fa. Suna nufin kafirci da ma'anan alma'asiya. A je a duba za a gani. Ɗalibin da karatunsa bai kai ba ya je ya faɗa da karatu. Yadda ka san Ƙur'ani ya faɗe su a jere, ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul adh-dhalimun, fa ulaika humul al-fasiqun. Ko to mun yadda akwai az-zulmul akbar, sannan akwai az-zulmul asghar, akwai al-kufrul akbar, sannan akwai al-kufrul asghar, sannan akwai al-fisqul akbar, sannan akwai al-fisqul mai asgar. A ƙarƙashin wannan, malamai magabata, 'yan bid'a da dama idan suka yi itilaƙin kalmar kafirci a kansu, ba fa suna nufin kafirci wanda ke fitar da mutum daga musulunci ba.
Kafirci da ma'anan me? Ma'asiya, sabo. Kamar yadda Annabi ya faɗa a hadisi cewa sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Ina fata an fahimta. Nayi wannan tambihin ne saboda wasu da ke ganin cewa idan malamai suka yi tilaƙin kalmar kafirci ga wasu 'yan bid'a, suna nufin cewa akwai malam. Ina so ka fahimci cewa tun daga malamai magabata an kasu gida biyu. Yanzu cikin 'yan bid'a mafi sharri akwai khawarij. Ba haka ba ne? Manzo Allah cewa inda zai samu khawarij, wallahi sai ya musu irin kisan Adawa da Samudawa. Haka Annabi ya faɗa. Amma tun daga salaf, malamai magabata, saɓani biyu ake akan khawarij, musulmi ne ko ba musulmi ba ne. Ba haka ba ne? Wasu sun tafi a'a, akan kada'an kafare ne, kuma kafircin da ke fitar da mutum daga musulunci. Wasu sun tafi a'a, ba kafare ba ne, kafircin da ke fitar da mutum daga wa. Wannan yasa a babin ruwayar hadisi ana karɓar ruwayan khawarij. In baka sani ba, ka je kai karatu. Ba da zafin kai ake ba, saboda yanzu wasu waɗanda suke tasowa, sanda duk kake magana ɗan bid'a, to a abin da ya karanta a nan kusa-kusa, sama-sama, shi zai ba da hukunci. Shi yasa na ce idan wani ya zo gurina ko kana ganin shi ɗan bid'a, to ya danganci yadda na ɗauke shi da yadda kai ka ɗauke shi. In kai ka riga ka ayyana shi, ka ce wannan a gurinka kafiri ne, to ga kai kana da damar ka yanke kowace alaƙa da shi. Ko kuwa? Ni kuma na san cewa a matafiya ta Ahlus sunna, kafirta mutum da cire shi daga addinin musulunci ba fa abu ba ne mai sauƙi. Sannan na san bambancin tsakanin takfirul fi'li da takfirul fa'ili. Ana iya samun aiki kaza kafirci ne, ba kuma duk wanda yi shi ba ne yake kafiri. Ni na san wannan. So kiran da nake zuwa ga ɗalibai, kun ga maganan ayyana sunan wani a ce wani kafiri ne, arne ne, wallahi wannan magana tana da nauyi. Kana iya cewa aiki kaza kafirci ne, amma wani kafiri ne, to wannan magana tana da nauyi. Yanzu Annabi Musa ya je miƙaci. Da ya je miƙaci, yana can Allah ya tambaye shi, ya ce masa: "Wa ma a'jalaka an qawmika ya Musa? Me yasa kai gaggawa ka baro mutanenka?" Qala, sai ta hum ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Qala, sai Allah ya ce, qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum as-samiri. Ai bayan ka taho, mutanenka sun basamiri ya batar da su. Da Annabi Musa ya dawo, yana dawowa ya ga mutane ya ba su akan tauhidi, gashi sun koma kan shirka, sai hankalinsa ya tashi. A Suratul Araf Allah ya ce wa alqal alwaha, allunan attaura da ikarɓo daga gurin Allah ya jifa da su. Wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi. Da labarin tambaye ka yanzu kana karatu ne zo tambaye ka ci alga ta malam, ya hukuncin wanda ya ɗauki Qur'ani ya jifa da shi? Wace fatawa zaka bayar? Eh, ko wanda ya kama gemun Annabi yana ja. Har shi yasa ya ce yabna umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si inni khashitu an taqula farraqta bayna bani isra'ila wa lan. Wace fatawa zaka bayar? Annabin Allah ne wa alqal alwaha, littafin Allah ka tokal da ya karbo daga gurin Allah, allunan attaura, wanda Allah ya faɗi cewa a ciki akwai kowace shiriya da waye da rahama. Wannan littafin da ya karbo ya jifa da shi. Sannan wa akhadha fa akhadha bi ra'si, ya kama jin dan uwansa yana janyo shi zuwa gare shi tare da gemunsa. To a tambaye ka yanzu a ce ina hukuncin wanda ya ɗauki littafin Allah ya jifa da shi, me zaka ce? Na dai san dai ba wani malami da ya isa raɓar abin da yake da alaƙa da kafirci zuwa ga Annabi Musa, ba wanda ya taɓa kwatantawa. Saboda me? Saboda yanayi da ya bayu zuwa ga haka. Gashi an samu wani sahabi a zamanin sai na Umar ya zo yana cewa shan giya ya halatta. Da ittifaƙin malamai, wanda duk ya kalli wani abu da musulmi suka yi ijma'i wajen haramcin shi ya ce halal ne, ya fita musulunci. Yanzu gashi kuma an samu wani sahabi ya zo yana cewa shan giya ya halatta. Sai aka kira Shi a zamanin Sayyidina Umar aka zaunar da shi, me yasa kace shan giya ya halatta? Yace ai Allah ya ce laysa alal ladina amanu wa amilus salihati junahum fi ma ta'im. Wanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau babu laifi cikin abin da suka ɗanɗana na giya. Wannan ita ce hujjarsa, ita ce dalilinsa. Yana Umar ya ce masa to ba haka matsalar take ba. Aka faɗa mai matakan da aka biyo na haramta giya da kuma haramci na ƙarshe, tunda ai kafin wannan ayar fa hal antum muntahuna ne, sannan wa ati'u Allah wa rasula wa hadaru fa in tawallaytu fa inna ma ala rasulina balagul mun. Sai aka yi masa bayani cewa to wannan ayar ta sauka ne lokacin da Allah ya saukar da magana haramci na ƙarshe, ce fa hal antum muntahun. Sai wasu suka zo suna yi wa manzon Allah tambaya, ya Rasulullahi, ya hukuncin ƴan uwanmu waɗanda suka mutu suna shan giya kafin Allah ya saukar da haramci na ƙarshe cewa a daina sha? To shine Allah sai ya ce to laisa alal ladina amanu wa amilus salihati junahu fi ma ta'imu idza mattaqaw wa amanu idza mattaqaw min wa kaga har zuwa ƙarshe Allah ya nuna cewa su waɗanda suka sha kafin haramci ya sauka babu laifi a kansu. Amma kaga wannan sahabi ne fahimtar da yamawa aya kenan. Amma ba wani wanda ya miƙe cikin sahabbai ya ce to billahi allazi tunda dai Allah ya haramta abu kai kace halal ne to kai kafiri ne. In yanzu ne fa eh kaga sai da hali so ya danganta. In ka gani da dan bid'a abu ya hada mu, ya danganci kai yanayin yadda kai mai matsayi. Idan a gurin ka kai kafiri ne, ka riga ka halatta jininsa, ka ce matarsa ta saku, ka ce in ya mutu ba za a mai sallah ba, ba za a rufe shi a makabartar musulmi, to kaga kana da damar duk wata alaka kai tunda matsayinka kenan ka yanke wannan alakar da shi. Amma ni dan yana kan bid'a na yadda cewa yana kan bid'a, ko da yayi wasu abubuwa waɗanda a aqidar jumlace kafirci ne, maganan hukuncin cewa kuma shi kafiri ne, to wannan kuma wata magana ce ta daban. Ni ba wannan hukuncin na mai ba. Duk yadda muke faɗar aqidu Shehu Ibrahim Inyass da yadda muka saba da shi, ka bibi karatuttukan mu kaf, babu inda na taba fitowa na ayyana Shehu Ibrahim Inyass na ce mai Shehu Ibrahim kafiri ne arni, ban taba ba. Saboda haka maganan wannan maganan to dan ban ce ma kafiri ba, in an je lahira sai Allah ya tsayar da ni ya ce me yasa baka ce ba kafiri ba. To amma idan na zo na kafirta ba, kuma na zo na kafarta wanda a zatuna haka ne, aka je lahira kuma ba haka ba ne, ya za a yi? Da shi yasa ɗalibai da suke tasowa, billahi allazi la ilaha illa huwa, su hankali. To shine sai malam yake cewa li'annahu da'abu ahli al-bid'ah. Ka je ka karanta duk littattafan ulumul hadith zaka gani babi musamman malaman suka buɗe babu ruwayar karɓar ruwayar dan bid'a. Ka ɗauki muqaddima nan kusa ko ta Ibnu Salah zaka ga wannan babi malamai suka buɗe akan wannan. In ya cika sharadi kaza a karɓa, an bai cika ba kar a yi me, kar a karɓa. Wannan babi ne fi muhawalatihim al-ya'isa, wajen ƙoƙarin su wanda ya ɗeba tsammani, al-makshufa, wanda aka yayi, fi rabti madhhabihim, wajen ƙulla alaƙar mazhabarsu, wa ma hum alaihi, da abin da suke kansa, min al-batil, na banna, bil islam, da musulunci, wa shari'atihi, da shari'ar musulunci, wa bi salafi hadhihi al-umma, da kuma magabatan wannan al'umma, tazyinan li batilihim, wajen ƙoƙarin ƙawata bannasu, li yaruja bainan nas, dan bannatti ya tsakanin mutane. Wa rahimallahu ta'ala Zubaidi, Allah ka ji kan al-Imam Az-Zubaidi. Wa rahimallahu ta'ala Az-Zubaidi yaku haisu yaqulu, yayin da yake cewa ba'da tarjihihi, bayan tarjihin sa da yi na ishtiqaq at-tasawuf, cewa kalman sufanci an tsago ta ne mina su, daga suf, gashin dabbobi. Sai ya ce wa min amsalatil amma, daga cikin misalai na gama gari da ake ba da shi, talau kanatil wilayatu bisufi, inda ce ana samun ka zama wali ne ta hanyar sanya gashi na wata dabba, to la tsara al-kharufu ko to da shi kenan, shi ma da rago ya zama wali, shi da aka samu gashin daga can aka yi tufafin aka yi mai aka sa. An gane? Al-mabahas salisu, bincike na uku, ta'rifu tasawuf, ta'arifi na sufanci. Wannan fa malam di ya kawo shi ne a lugha tun daga shafi na nawa?
Tun daga shafi na 136 har zuwa shafi na 148. Ta'rifu tasawuf, ta'rifi na sufanci. Malam ya ce alar ragmi min kasarati aqwali sufiya, tare da yawan maganganun sufaye, wa mahiyatihi, da kuma menene ta'arifin sufanci din. Fa innal qari'a, lalle duk wanda yake karatu, wal bahisa, da bincike, la yakadu yasulu ila ta'rifin jami', babu yadda za a ya kusa kaiwa zuwa ga ta'arifi jami'i wanda ya tattaro abin da ake buƙata, mani'in, wanda zai hana, tunda sun ce daga cikin sharaɗin ta'arifi an ya kuna jami'an mani'an. Ta'arifi idan an yi tattaro abin da ake buƙata, sannan ya hana wani abu wanda ba shi ba ya shiga. Yayin da Alƙur'ani zamanto a yare na Larabci, daga cikin ma'anarsa abin da ake karantawa ko, to ya da aka zo za a yi ta'arifi, to ta'arifin da malamai suka yi ma Ƙur'ani ya zamanto jami'i, sannan ya zamanto mani'i. Daga wannan ta'arifin duk abin da bai cika wannan sharaɗin ba, ba zai shiga ba, domin ya zamanto huwa kalamullahi ta'ala, zancen wa? Idan wani ƙarfin hali ya ce to shi ma nashi Ƙur'ani ne, sai a ce to wannan daga ciki almunazzalu ala khatimil anbiya'i, annaba aka saukarwa, kai kuma naka wa aka saukarwa? Da ka ce eh, kai aka saukarwa, kaga ya ka faɗi ko? Almanqulu bitawatur, wannan ya zo ta hanyar jama'a zuwa jama'ar da al'adance ba zai sadu su kai, kai kuma naka ta hannun waye zo? Kaga da almuta'abbadu bi tilawatihi, irin wannan kaga shine an ya kona jami'an mani'a, ya tattaro abin da ake so ya tattaro, sannan ya zama mani'i, wani abu wanda ba shi ba ba zai shiga ba. Fi haddi tasawuf wa sufi, menene ta'arifi na sufanci da sufi din? Wa qad adraka hadha almutasawwifatu anfusuhum, su kansa sufan sun riskanci wannan, walakinnahum sai su yu'alliluna zalika, suna kafa hujja da wannan, wa yurji'unahu, suna mayar da shi ila azimi qadar at-tasawuf wa sufi. Suna cewa wai rashin samun haɗuwa akan kalma ɗaya, yawaita sunayen da kuma yawaita ta'arifatu, yana nuni zuwa ila azimi qadar at-tasawuf, girman sufancin ne, wasufi, da kuma mai ma'anar sufi. Haisu, ta yadda yaz'umuna, suke faɗa cewa anna tasawufa, shi sufanci, la tudraku jawanibuhu, ba a riskar janibobinsa, wa juz'iyatuhu, da kuma juz'i juz'insa, iz, yayin da innahu ma'adinu jami'il ulum wal funun, wai shine ma'adani wato na dukkan ilmin muka da funun, wa innahu yafuqul hududa wal ihatata, ya kuma fauci, ya fifici wato a iyakance shi da kewaye shi. Wa innahu la yumkinu li ahadin, ba zai yiwu ba ga wani, mahama balaga fi tasawuf, di yadda ya kai makura a cikin ilimin sufanci, an ya jama'a kulla jawanibi tasawuf, ya nisanci ko ya tattaro dukkan janibobi na sufanci, fi alfazin qalila, a cikin lafuzza wayanda suke yan kaɗan. Bal a'a, inna ghayata amril qa'ili, maƙurar al'amarin mai magana, innahu yu'abbiru, yana ta'abiri ne, amma adrakahu, akan abin da ya riske shi, huwa fi tasawuf, shi a cikin sufanci, aw amma ra'ahu min maqamatin wa ahwali, ko abin da iriska a cikin maqamai da kuma ahwal. Wa kullun, kowanne daga cikin su, yu'abbiru, yana ta'abiri, yana faɗa ne, an halihi, dangane da halinsa, wa zauqihi, da ɗanɗanansa, wa maqamihi, da maqaminsa, wa gairi zalika, da wani wannan, min a fatit tasawuf, daga cikin wato a faƙi tasawuf, daga cikin ɓangare na sufanci, kama yaz'umu ahluhu, kaman yadda ma'abuta shi suke faɗa. Wa illa fama huwa illa afatun taftiku bi ahliha wa bil islam amma. In ba haka ba, aibu ne kai wanda yake kekketa musulunci da ma'abuta musulunci gabaki ɗaya. Fasufiyatu la yuriduna an yakuna at-tasawuf, sufaye ba sa nufin ya kasance at-tasawuf mimma yuhaddu, yana daga cikin abin da aka iyakance, bi hududin muayyanatin ma'luma, da wata iyaka wacce take sananniya, wadda tufsahu an haqiqatihi wa ma'anahu, ko tufsihu an haqiqatihi wa ma'anahu, wadda za ta bayyanar da haƙiƙanin Da kuma ma'anarsa, tunda yana daga cikin alfasahatu, akan ce afsaha shine iza azhara. Sai yake cewa bal yuridunahu, suna nufin sa zama masalikan mashiga, wa turuqan da hanyoyi, la tu'addu wa la tuhsa, wacce ba za a iya ƙirga ba. In karihan nasu maslakan aw tariqan minhu, idan mutane suka ki wata mashiga ko wata hanya daga gare shi, li bu'dihi, saboda nisan sa an shar'i, daga shari'a, fatahu masalika ukhra, sai su sake wata buɗe hanya tawa ta daban. Shi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, shi ma da ba an ce wata dariƙa yake ba, ya ajiye, shi ma ya samu tashi, ko kuwa? Sai aka ce haɗuwa suka yi da Annabi ya kazatan lama lamun a can Abu Samgun, bayan Annabi ya bar duniya shekara 1150. Sannan ƙuru-ƙuru fa suka haɗu da Annabi, ƙuru-ƙuru, ba ma sau ɗaya ba ba. Ya ɗauki wannan ɗariƙa ya bashi. Sannan aka kawo wasu hadisai na falalar bala'i, sai aka yi runtu aka ce to duk cikin ɗariƙun kuma yadda Annabi yake khatamul anbiya'i, shi ma Shehu Tijjani haka yake khatamul auliya'i. Eh, shi dai Annabi mun san inda aka naɗa nashi ne, dai ba mu san inda aka yi naɗin ba. Allah ya ce ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina ku. Eh, da kuma hadisai sun tabbata Annabi ya farta wannan. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallama khatamun nabiyina ne, ba mai musun wannan. To shewa Shehu Tijjani khatamul awliya ne, to wannan kuma kaga matsala ce da ta shafi yan ɗari tsakani da Allah. Yawa suka kawo hadisai. E to ka gani, tunda khatam ma'anarsa shine ba wanda daga shi wanda zai bi ba, ko ka gani? To haka suka faɗa, ka gani, aka kawo wasu irin falala na ƙarya. Yanzu baka ji kwanan nan Alkarmawi yana cewa ba dan Tijjaniya ko akan gado ya mutu shahidi ne? Eh, shahidi ne. Kaga in magana ake ta Annabi, shi Annabi ba dan Tijjaniya ce ba. Ya ce duk mutumin da ya roki Allah ya bashi shahada da gaskiya, balagahu Allah, Allah sai ya isar da shi manazil shuhada, masauki na me, ko da ya mutu akan shimfiɗarsa. Ma'ana yanzu ana zaune ka ce Allah inda zai kawo lokacin da za a yaƙi kana da rai, sai ka ba da ranka don kai jihadi saboda Allah, ka mutu a hanyar Allah, kuma Allah ya ga da gaske kake yi. Nan akwai wanda zai faɗa abu, ko kuwa irin su kufu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zakata walamma kutiba alaihim alqitalu idza fariqun minhum yakhshawna an-nas ka khashyati Allah aw ashadda min wa qalu rabbana lima katabta alaina alqital. To ba irin wannan ba, ana zaune lafiya ka ce Allah ya kawo yaki, sai an zo kuma kai ne farkon wanda zaka fara guduwa. To ba irin wannan ba. To in dai da gaske kake kuma Allah ya ga gaske kake, to kaga sai manzo Allah ya ce Allah zai ɗauke ka ya ajiye kan matsayin shahidi ko da ka mutu akan gado. Wannan kaga saboda sidqun niyya. To shi kuma wannan kaga ai Annabi bai ce yan Tijaniya ba, wannan ya shafi duwa duk musulmi. To sai kuma suka samu wata falalar tasu daban. Wannan dan duk wani wanda yake batijjani ne, in dai kai batijjani ne ka mutu, to kwa ina ka mutu, to shahidi ne. Wannan zalika fadlillahi yutihi man yasha'u. Eh, wannan falala ce da yan Tijjaniya suka samu. To haka za ka samu har da maganan cewa in ka ci kayan mutane in an je lahira, inda kai ba Tijjani ne, to wanda ka ci kayansa za a biya sa daga taskar Allah. Duk wannan karatun yana nan a littafi, amma nasu na mutanenmu yan Tijjaniya. Kaga a ni dai ban faɗa ba malamin ka gane. To kaga sai yake cewa in kare hannasu maslakan aw tariqan minhu li bu'dihi an shari fatahu masalikan ukhra wa sannu turuqan jadida. Kaga sai su sunnanta wasu hanyoyi na daban, tusahimu fi saddin nas, wacce za ta taimaka wajen kange mutane an dinillahi ta'ala, daga addinin Allah, wa an shar'ihi alhanif, daga kuma shari'arsa wacce take wa ainihin wato mai a sauƙi, shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To za ka samu da mu tsaya a nan. Wa qad abbara Ibnu Khaldun an hadhihi alhaqiqa as-sufiyya bi qawlihi inna turuqa ila Allah ta'ala adada anfas al-khala'i ajma'ina. To zaka ji inda yake maganan, shi yasa ai sai su ce maka ɗariƙun sun kai 300 da wani abu. Yanzu Tijjaniya da ake da Ƙadiriya da waye, in ka tafi Sudan akwai wasu ɗariƙu fa ana yin su a can, ɗan Najeriya bai ma taɓa jin sunan ko ɗaya ba a nan.
To akwai, to haka Shi'a suke. In ka tafi haka, duk inda ka tafi yanzu a can akwai wata ɗariƙa Sammaniya a can Sudan, Sammaniya, wali Sammani. To ita akwai ɗariƙun da sun fi Tijjaniya ƙarfi a wasu yankunan ma fa. Yanzu a can akwai ɗariƙar da take da ƙarfi a Sudan, ba ma Tijjaniya ba ce. Akwai ta a can, amma dai ba Tijjaniya ba ce ɗariƙar da ta ƙarfi. Akwai wasu ɗariƙun a can wanda kwata-kwata ko sunansa a nan ɗan Najeriya bai ma fara ji ba, kuma ana yin su nan. Daga Ƙadiriya sai Tijjaniya, sai wani lokaci ka ji ana ɗan kiran Shazaliya. To amma dai ni har yanzu ban ga wani ɗan Shazaliya ba. Daga Ƙadiriya sai me? Sai Tijjaniya. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gama da wannan duniyar lafiya. Yanzu an ce an fara zuwa aikin hajji ko 42. Sa wanda nake so in rufe da shi, mun ɗauki tsawon lokaci muna magana akan abin da ya shafi harkar tsaro da ƙabilanci a wannan yankin namu. Wasu mutane suna fahimta, wasu mutane ba sa fahimta, amma wannan ɗabi'ar ta mutanenmu, sanda za ka ce musu ga bala'i ya taso, Allah ka nuna mana ran da mutanenmu za su cire wannan. A ce mutane in ka ce ga matsala ta taso ba sa yadda, sai kowa ya ji a jikinsa sannan sai yadda. Wannan matsalan Allah ka cire mana ita. Ina ganin kusan shekara muka ɗauka muna waɗannan maganganu. Yankin nan an danno mana maganar ƙabilanci yanzu. Yanzu ɗazu wani ya turo min murya wajejen ƙauyen Maradu, malamin addini ne, yana nan garin. Ya faɗa min cewa matarsa ɗaya an je an ɗauki mahaifiyarsa. Ya lissafa min wasu ƙauyuka guda huɗu ko garuruwa guda huɗu. Wayannan garin an ji an ajiye 'yan sa kai. Yadda su 'yan sa kan suka yi yanki cewa duk in suka ga Bafulatani sai sun kashe, to su kuma Fulanin haka suka ɗauki cewa in suka ga wani mutum ya fito daga yankin, kowa ya sai sun kashe shi. Haka ake fama da wannan fitinar. Sunan sun riga sun yi matsayi, sun ce in dai sun ga Bafulatani, ba magana ba ne ta wai ɗan bindiga ne ko ba dai Bafulatani ba ne, to kashewa za su. Su kuma wayancan sun ja daga, in dai suka ganka da sun gane su Fulanin dajin cewa daga waɗannan ƙauyuka ka fito inda in sa kan suke, ko kai waye, ko ka yi laifi ko baka yi laifi ba, to hukuncin ka kisa. Tsakaninmu da Allah, wannan abin ba fitina ba ne, ba bala'i ba ne? To yanzu irin wannan matsalar, kuna ganin jami'an tsaro na iya magance ta ko sai malaman addini ne za su yi maganinta? Yanzu Malam Muhammad Awal, wannan wanda yake zaune a America nan kwanan nan, ai kun ga ya shigo Najeriya. Wasu malamai sun gayyace shi. Abinda fa suke so malaman Najeriya su amfana da shi a matsayinsa na wanda yake rayuwa a ƙasar Turai, abinda suke fuskanta na ƙalubale na da'awa da abinda za a fa'idantu da shi ta fuskar da'awa, shine dalilin da yasa aka kira shi, shi da yake zaune a ƙasar Turai. Tunanin mutanenmu na Turai, yanzu kwanan nan na ga Barista Audu Bulama yana maganar guraren da ya je a Ingila. Yanzu nan gurin da zan zo sallar isha'i in ja shafi 2 na Ƙur'ani ko 3, to ana gama sai kaga fuskokin mutane a masa wata wallah. Ya ce ya je gurare inda zai ga da sallah azhar da la'asar da magariba da isha'i a tsawaita sallah har asuba. Ya ce ko in an gama sallah, kafin ka ga wani ya motsa da niyyar fita a masallaci, sai an yi minti 4, 5 kafin ka ga wani ya motsa. Ya ce duk inda ya daidai samu ana tsawaita sallah, kuma za ka ga mutane a gama sallah a natse, ba wanda za ka ga alamar damuwa a fuskarsa. Ya ce amma da yana dawowa Najeriya ko Najeriya, ya san wannan abun a guraren da ya sallah ba haka yake ba. Abun yana da canji. Su wannan shine wasu daga cikin matsalolin da ake fuskanta a irin waɗannan ainihin wato yankunan. To yanzu wannan matsalar yanzu da muka ɗauki lokaci muna ta magana a kanta, maganar abin da ya shafa waɗannan matsalolin, Da aka zo, shi Malam Muhammad yana ba da labari. Ku duba ku gani, America fa da ƙarfin irin tanadin makamin da take da shi, da technology da komai, sun ga mutane na yin laifuffuka, a kama su, a je a kulle su, a azabtar da su, a kashe na kashewa, amma wannan abin bai canza tunanin mutane ba. A ɗauko likitan ƙwaƙwale a zo su yi gwaje-gwajen da za a yi, amma nan bai canza komai. Da kansu sai suka buɗe cewa to abin da ya kamata a yi shine a ba malaman addini na kowane, sawa'un wannan Kirista ne, eh, to bari a jarraba malaman addinin Kirista su zo su tattauna da shi, watakila ko Allah zai sa tunaninsa ya canja daga yadda yake. Daga nan ne fa da aka buɗe masu Kiristanci da addinin Hindu da duk wata tsiya da Yahudawa da masu addinin Musulunci, aka buɗe ƙofa suka fara shigowa don tattaunawa da su. Sai aka gane babu addinin da yake da tasiri wajen canja mutane daga ɗabi'a mara kyau zuwa ɗabi'a mai kyau kamar addinin Musulunci. To in Amerika tana da irin wannan tunanin a cikin gida, ta fahimci cewa ga wata matsala a cikin gida, amma ba abin da zai gyara ta sai an yi amfani da malaman wa. Kai kana nan ka ce dole sai an yaƙi. In yaƙi ke gyara matsalar, kai ko bindiga ba ka ƙerawa taka, komai jira kake. Hatta sojanka alaman ya ƙware ko daga cikin guraren da za a nuna yana da capacity shine a ce ya je ƙasa kaza ta Turai, ya je can ya yi mai, ya samu horo na to sun fahimci matsalar su daga ciki. Ɗaukan duk wani abu da shi na matakin ƙwarewa ba zai musu amfani ba sai sun haɗa da malaman wa. Wannan fa shine natijar da yanzu wannan abin da mutane su gani, jihar Kaduna ta zauna lafiya, ba fa ƙarfin makami ba ne ya zaunar da jihar lafiya ba. Malaman addini aka yi da su, mutanen nan suka saurari malaman addinin har wannan sauƙin ya samu. To in haka ne, ragowar matsalolin nan da ke faruwa a ƙasar nan da duk yankunan nan da ake rigima, dala mai dai sa ba za a amfani da malaman addini ba don kawo ƙarshen matsalar nan? Yanzu wannan fa shine tunanin mutanen da ke Turai, ba su da addini, amma sun fahimci cewa addini yana taka gudunmawa wajen canja ɗabi'ar mutane mara kyau zuwa. To sai mu anan, shi yasa kullum magana da Dr. Ahmad Gumi ya ce waɗannan mutanen na daji sai an shigar musu da addini, wallahi muna bayan sa alal ra'as wal ain. To yanzu abin mamaki, wasu abubuwan in na ji mutane na tattauna sai in ta mamaki. Zan zo zan rufe da wani abu na ƙarshe. Yanzu wasu bayan Allah sai ka ji suna tattaunawa, sai a ce maka ai akwai bandit a daji, wani an kama shi ya mutu, sun ɗauki gawarsa sun jefa ma kare. Kwanan nan na ji wani yana ba da labari fa, babban mutum, yana cewa wai an wata mata an yi kidnapping ɗinta da ciki, ta haihu, ta haifi 'ya'yan biyu, wai waɗannan 'ya'yan an ɗauka an jefa ma karnuka sun cinye. Dala ba ku ji wannan labarin ba? Eh? Duk fa masu ba da labarin nan, na rantse da Allah ƙarya suke. Saboda dalili biyu ke sa mutum ya mu'amala da kare. Ko dai mafarauci ne, ko karen zai masa gadi. Ba haka ba ne? Da dala wanda suke riƙe da waɗannan makaman, idan waɗannan makaman ba su yi musu gadi sun tsare su ba, me kare zai musu? Ni da nake maka wannan maganan ba wai fa labari ba fa. Galibin inda mutanen nan suke rayuwa, wasu guraren na taka na je, na rantse da Allah babu dabar da take da alaka da kare. Ballantana har wani ya mutu a ɗauki gawar shi a yi me? A shi daga cikin siffar kare a ko tonan asiri. Ko yaya ya ji motsi, me zai fara yi? Wan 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 wan. To wayannan mutanen ne za su ajiye maka kare a daji ya zo yana musu wan wan wan. To amma sai ka ga mutum ya zo yana ba da labari irin waɗannan, ka ce ƙarya ne, a ce a'a, ai goyon bayan 'yan ta'adda kake. Ba goyon bayan su muke ba. Rashin sanin cewa ko sanin cewa abin da suke ba daidai ba ne, ai shi sa muke musu wa'azi mu ce su tuba. Kuma da bindigogin nasu da komai muke zuwa, suna kallon mu muna kallon su, mu faɗa musu mu ce ba daidai ba ne. Wani in ka tashi yanzu ka je, wanda bai saba ganin su ba, ran da ya gansu wani fitsari ma zai fara yi an ba. Eh?
To mu muna zuwa mu faɗa masa, suna kallon mu ga mu ga su, mu ce ku ji tsoron Allah, wannan abin da kuke ba daidai bane, ɓanna ne. Ba shi da kyau, ifsadi ne, ɓanna ne a doron ƙasa. Amma ai mutane ko ba musulmai bane, Allah abin da ya ce mana: wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu. Duk wanda ke baka wannan labarin bai taɓa zuwa daji ya gaba da gaba da mutanen nan ya gansu ba. Kuma ka ruwaici wannan daga bakina ka ji, ƙarya ne. Duk daji babu wata daba da suke aje kare, ballantana har mutum ya mutu su ɗauki karen su yi mai su wurga mai. To sannan bayan wannan, kada fa ka ɗauka wai gidajensu a daji a haɗe suke guri ɗaya. Wallahi a daji gidan kowa daban yake, ko katanga ba mai haɗawa da wani. Wannan a ƙurgumin daji ne, daji sai yadda hali, amma a dajin zaka gidan shi ne shi shi kaɗai, bai da alaƙa da wani gida. Wancan ma za ka ga gidan shi ne shi shi kaɗai, ba maganan makotaka, amma kuma sun san juna. In ɓannan za a yi, an san ina za a haɗu da lokacin da za a haɗu a je a ɓanna. In an watse kuma, kowa kowa ya kama gaban shi, kowa gidan shi daban. Haka fa ake rayuwa a dajin ba. Shi yasa muka faɗa musu, muka ce musu idan waɗannan mutanen za su tuba, a yanzu ba muna nan muna ci ai sulhu ba, kana yaƙa, kana cewa baka yadda ba. Da muke maganan a zo a yi sulhun, mutane na yanzu gwamnan Kaduna in an ɗauko maganan sulhun, wani abin da ya kamata ya turo ya ce a zo a sami mai magana, shi da kansa yake bayani don ya kara abu. In kai baka fahimci muhimmancin abin ba, shi a matsayinsa na chief security na jiha shi ya fahimci wa. To da in an zo an tuntuɓe shi, bai ma jiran wai mu sai mun zo mun yi bayani. Shi da kansa a matsayinsa na chief security na jiha zai yi bayani ga halin da ake ciki. So ku fahimci, a ƙasashen da aka samu ci gaba, ɗan ƙasa ya ɗauki makami ya kashe ɗan ƙasa ci baya ne ga ƙasar, ba ci gaba ba ne. Yanzu dan Allah, sojojin da ke mutuwa da sunan yaƙin nan, da su da za su kashe wani lokaci da waɗanda suke kashe su, da Allah baƙi ne daga wata ƙasa ko ‘yan ƙasa ne? Dan Allah, jami'an tsaron su kashe ‘yan ciki, su su kashe jami'an tsaron, tsakaninmu da Allah wannan ci gaba ne ga ƙasa ko ci baya ne? To me yasa mutane ba za su yi tunani ba? To daga ƙarshe, wannan matar da ta ɗauki dogon lokaci ta ƙi bayyana, tana ta kira zuwa ga abin da ya shafi ƙabilanci, mun faɗa muku, mun ce muku wuta ake so a kunna mana a yankin nan, mutane ba su yadda ba. To daga ƙarshe ta riga ta bayyana cewa ita fa ba ma musulma ba ce, amma mutane bari su saurari wannan su ji abin da take faɗa. Na san za a ji a haka.
To jama'a, yau shahararriyar 'yar ta'addan nan da ta karɓo kwangila daga hannun Inyamurai da Turawan Yamma, wato Kaltume Alum Baja Tami, akan dole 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 sai ta tarwatsa arewacin Najeriya ta hanyar haɗa faɗan ƙabilanci tsakanin Hausawa da Fulani. Yau Allah ya tona asirinta. Yau zan tona muku asirinta ku ga biri har wutsiya. To yau ina gaya muku gurin yau Baja Tami ta baje. To jama'a, ba arewa sannan ya faɗa ba. Waka a bakin mai ita ai ta fi daɗi.
To, ɗan uwa Hausawa, barkan mu dai. A hokun, domin ina so in ce a hoku ɗin nan, gafaran ku dai. Hausawa, ku daina ce salamu alaikum.
To jama'a, Baja Tami ta ce mu Hausa.
Kun ji? Gafaran ku ne. To da ka kai Bahaushe ka daina cewa assalamu alaikum. In dai kai Bahaushe ne, to assalamu alaikum ba taka bace. A me? A huwanku ko gafara? A huwanku ne ko gafaran ku. To kaga in Hausa ce ta dame ka ba musulunci ba, da shi yasa bayan sallah muna da gagarumar ba muhadara ba. Wataƙila malaman da za su shigo za mu yi amfani da su in sun shigo mu rarraba su masallatai masallatai, amma muna da gagarumar semina wacce malaman addini ta kunsa, wanda za su fahimci wannan bala'in da ya taso mana na wannan wutar da ake rigima. Mu dama wallahi mun san akwai wasu a bayanta. To bari ku ji, wai kaji wai in kai wai dan Allah, tsakanin gafaran ku ne da assalamu alaikum akwai ma bambanci ko babu? Eh, to ka gani ka
Mu daina cewa salamu alaikum. To me za mu riƙa cewa yanzu, Baja Tami?
Ku ta cewa gafaran ku dai.
Me ka cewa gafaran kuɗi?
Bahaushe tun kafin addinai su zo duniya yake da sallama. Gafaran ku dai masu gida, sai a ce.
Wannan harshe ne na Larabci, ba addini ba ce.
To Baji Tami dai ta ce salamu alaikum ba addini ba ce. To sai kika ce me kuma, Baji Tami?
To yau dai muna 4 ga watan 5 shekara ta 2025, sunana Kaltum Alin Bajitami. Na zama kafira.
To Baji Tami, yan uwa Hausawa.
Ina ganin ba ku ji abin da ta ce ba, bari mu ji.
Ga watan 5 shekara ne. Yan Jigawa, a Jigawa yar Kyawa, a Kyawa a Tsangayawa, a Tsangaya yar babban gida. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, na zama kafira.
To Baji Tami dai kin kafirce. To sai kuma me?
Musulunci wannan ne muke wa bore, muke kalubalanta, muke yaƙa. Ba za a cuce mu da musulunci ba.
Zaman cikin bar musulunci, Alin Baji Tami, ya kike so Hausawa su yi?
Mu fara kashe Fulani da suke cikin gari, mu fara kashe malamansu, mu fara kashe 'yan siyasarsu, mu fara kashe 'yan sayar da sayarwarsu, wallahi.
To yanzu Baji Tami, tunda kin ce mu Hausawa mu ɗauki makami, me dalilin da kike so kowa ya ɗauki makami?
Duk duniya ta san ana yaƙi a kan ƙasar mu, mu yaƙi mu karɓi ƙasar mu. Abin kunya ne mu tsaya muna zancen addini. Kun ji dai addinin musulunci yadda ruguza 'yan Murtaniya. Dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Idan Bahaushe ya ji wannan magana bai nutsu ba, to ba zai nutsu ba har abada.
To jama'a, ba mu shakka kowa ya bi Baji Tami ba, wacce take ikirarin kanta a matsayin shugabar Hausawa ta duniya. Amma dai ka sani, idan ka bi Baji Tami, gashi dai abin da ta ce muku ta zama da kanta, ba mu muka ce ta zama ba, ita ce ta faɗa da kanta ta ce ta zama. Saboda haka idan za ka bi ta, ka san me kake bi, ka san waye limamin ka. Gashi dai Baji Tami ta faɗa da bakinta, ta ce ta zama, ta ce ta zama, ba Arewa sannan ya faɗa ba.
Kun ji natijar. Amma da ta tashi bayyana, da wani suna ta bayyana farko? Musulma. Wani lokaci ma za ka samu an yi lokutan da har ayoyin Ƙur'ani takan yi ƙoƙarin ta ja dawa da hadisai. Amma wannan ƙa'idan na ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi, Allah bai sa ta bar duniya ba sai da ya matse ta yanzu ta ce ta zama kafira. Dama can kafira ce, ƴar kwangila ce. So ku fahimci duk wani abu yanzu mutanenmu da ke daji, bari mu faɗa muku ku ji. Kun ga wannan engagement ɗin, kafin mu fara shi akwai wasu daga cikin 'yan bindiga da ne magana da su. Yadda ta faɗa ta ce ta zama kafira, shikenan kawai alal ra'asul wanda ya ga zai bi ta, yadda cewa addinin musulunci yaransa na Hausa ya fiye mai musulunci, sai je ya bi yaran. Mu dai ba wani abu da ya kai mana musulunci, ballantana ma ya fi shi. Wannan ita ce aƙidar mu, kuma akan ta za mu mutu in Allah ya yarda. Saboda haka da ita da duk wanda suke da hannu cikin wannan fitinar, idan za su shiryu, Allah ka shiryar da su. In ba za su shiryu ba, Allah ka shagaltar da su da wani abu wanda al'umma za ta zauna lafiya. Wannan yana daga cikin ƙalubalen da ke yankunan nan namu a yanzu. A kunnu wuta ta can da can da can, kaga tana ruruwa, ka rasa sanin suwa yake kunno ta. To wasu maƙiyanmu ne waɗanda ba sa so yankin nan da al'umman nan su zauna lafiya. To Allah ka yi mana maganin irin waɗannan. Allah ka ci gaba da shaƙi mana su, suna fitowa su yi aman abin da ke cikin cikin su. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saka da.